Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. A yau ma ina tafa da na update dangane da wato gold. Kamar yadda kuka sani dai, na ainihi na fi specializing akan trading na wato gold. All other pairs din ma za mu dawo kansu, but what I have mastered shine gold. A ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake trading gold shine, na faɗa muku na farko, yawanci idan ina trading din gold zai zama na cewa wato market din zan fita daga ita ne within the day, in samu in yi withdrawal ina. In my loss ne, na sana riga na ɗauki loss ina within the day, so ba abin da zai daga ma hankali. Ban bar kasuwa tana ci gaba da tafiya ba wanda zai kai ni a long term trading. Long term trading wato su ne day traders. Idan muka dawo kan bangaren wato acronyms ko kuma mu ce wato language na forex, akwai day traders, akwai scalpers, akwai kuma swing traders. Swing traders suna part of day traders. So da suke daily trading kamar is like banks. Kamar yadda kuka sani, bankuna suna yin day trading, kamar interest rate, sun san ga yanayin yadda inflation, kamar abubuwan da suke faruwa irin na economic data. Kamar idan kuka je kamar irin su trading, irin su wato Forex Factory, za ku ga cewa akwai economic data, akwai high impact news, akwai low impact news. So sukan yi amfani da waɗannan abubuwan su san data ɗin abubuwan da zai zo ya fita wanda zai iya janyo musu wato samun riba ko kuma na ƙasa haka. So yawanci economic data yana fita ne bayan ka je ka yi reading din wato menene inflation din wata ƙasa ko kuma interest rate yaya zai karu dangane da wato wani country. So waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda idan ka riga ka san su, idan kana forex trading, za su taimake ka matuƙa ka ƙara sanin yaya kasuwar forex take, yaya za ka ringa gabatar da trading ɗinka cikin ƙanƙanin lokaci. So kamar yadda kuka sani, karatun forex abu ne mai matukar zurfi fiye da yadda ba kwa zato. So shi wannan abu ne yasa ga na bude wato group dina na wato basics, sannan na bude an advanced class wanda dukkaninsu muna koyar da forex trading. Abin da yasa na bude basics shine a basic anan nake share din signal akan yadda mutane za su ringa tafiya, su ringa trading tare da ni, har da ma advanced din. So abin da nake koyarwa basics shine, ko da baka taba yin forex trading ba, once ka san basics ɗin nan, abin da na bude na wannan group ɗin nan, it will help you ya zama da ka zama professional trader, kana trading a yanda ya kamata. So wannan abu ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, wanda insha Allahu da yadda Allah, insha Allahu da yadda Allah. Sorry, I'm sorry, bari na dan cutting din bidiyon na. I'll get back to you now. Zan dan yi wani abu is very important. Yawa, na dawo. Abinda nake so ƙara fahimta shine, kamar yadda kuke gani, na faɗa muku cewa wato idan kuna cikin basics ina shine za ku koyi forex from the beginning, yadda za ku yi buying, yadda za ku rinka protecting profit ɗinku da kuma duk dai idan ka biya basics ɗin nan shine 25,000 naira muke ansa. Za mu tura ma memory card na wato flash, ko kuma mu tura ma memory card wanda da shine za ka samu access ka san wato abubuwan forex trading, wanda kuma a cikin wato group da muka bude za mu rinka yin Zoom class inda za mu rinka ɗauko kowane topic muna ƙara muku haske akan yadda za ku zama cikakkun trader. So yana ɗaya daga cikin aim ɗina waɗanda nake wadda na rubuta su a rubutaccen al'amari, nake so da yadda Allah da insha Allahu za ku koyi forex trading, ku zama na professional trader, ku iya trading, ku iya shiga market, ku iya fita daga cikin kankanin lokaci. So like what I did shine na drawing wannan chart din. Duk da wannan chart din, abin da yasa ne wannan chart din, bari na faɗa muku wani abu which is very very important wanda yasa ne drawing chart din. Let's go back to at least kaman wato 3 hours. A trading view za ka isa 3 hours, unlike others. So abin da yasa ne wannan abin, bari na ɗauko trend line ɗina kamar yadda kuke gani. Let me just brought it to horizontal line ɗina in nuna muku wani abu wanda za ku gane abin da nake faɗa a halin yanzu insha Allah. To kun gani, kun ga nan wajajen da na gani. So what I have seen here is that ina ci gaba da bada signal a cikin forex dina, a cikin group dina na wato sell akan gold, sannan kuma ina ci gaba da buy akan buy. Abinda na sani which is very very secretive, abinda za ku iya fahimta shine wannan point ɗin da na sa shi, gold bai je wajen nan ba gabaki ɗaya. So idan har yayi breaking din wannan abin, ya zo zuwa sama, ya hitting stop loss ina gabaki ɗaya, ga rayuwar gold ta riga ta koma uptrend ne. So now ina taking advantage in waɗannan zones ne, kun gane? Amma fa zan zo in fita daga sell ɗina. Kun san me yasa? A nan wajajen ni zan zo in fita daga sell ɗina. Already yanzu ina ta withdrawal ɗin kuɗaɗe ne, ina samun kuɗi da ni da waɗanda suke student nawa. So zan nuna muku signal da na bayar a yau insha Allah. Zan shiga cikin WhatsApp ɗin domin ku gani. So abin da yake faruwa shine Zan fita daga trade ɗina because of na ga cewa kasuwan nan ta gold ba za ta iya zuwa nan wajajen because of high demand na wato buyers din, wato waɗanda US bond. Akwai wanda muke kira da US bond, waɗanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su sani a lokacin da suke gabatar da trading. Akwai US bond. Waɗannan US bond ɗin nan, idan su ya zama na cewa suna da interest akan gold, suna ci gaba da siyan gold. So no matter what, za ku ga cewa ko yaushe gold yana ƙoƙari ya ringa yin buying ne. So kun gane? So na ga interest ɗinsu da yawa akan gold. So yanzu muna trading pullbacks ne da reversal akan gold. Shi yasa ne drawing din wannan trend line. Yawanci ne dan na zo na technical analysis, ina yin shi for a month, in tabin wannan abun, ina yin sell, ina yin buy, wanda zai sa in rinka samun kuɗi. Waɗannan strategy su na bi a forex trade na samu maƙudan kuɗaɗe, waɗanda kuma ina ƙoƙarin in ga cewa na koya muku su kuma kun ci gaba biyan. Saboda abin da ake buƙata shine a forex trading, duk lokacin da ka zo ka koyi forex trading, shine ya zama da cewa mentor din da yake koyar da kai forex trading, shi kake bin irin strategy din shi kafin ka zo kai building din irin naka. So before na samu irin waɗannan strategy, wanda is self developed strategy wanda ne amfani da shi, ban kwafe shi a kan kowa ba, ni da kaina ne developing wannan strategy din kuma nake bin shi akai. Shi sa sometimes za ku ga cewa before I even trade, sometimes daily day zai zo shi shigo ba tare da na samu information. Yanzu let's say kasuwa ta zo kawai tana yin up and down, tana yin haka, tana yin sama, tana yin ƙasa, tana yin sama, tana yin haka kawai, tana yin haka haka. I will never enter into any trade. Kasuwa tana yin haka, tana yin haka, ba zan iya shiga trade ba. Inda nake shiga market shine when kasuwa ta calm down. In kasuwa ta calm down, daga information, direction mai kyau, then I will jump into the market. Haka nake yi. I will put my stop loss tightest kamar 40 pips ko kuma 30 pips, then I will use my take profit around 40 to 60, if to even 100 pips. Ya danganta daga information da na gani a kasuwan nan nake shiga trading tare da shi. So wannan is a very good key level wanda na yi amfani da shi wajen aiwatar da wato wannan trading din. So a gurguje, ba tare da bata lokaci ba, zan shigar da ku zuwa cikin WhatsApp ɗina kamar yadda kuke gani. Wannan shine WhatsApp ɗina. Ga shi nan inda na nuna wato student nawa ga withdrawal ɗin da muka yi ɗin nan a yau, wanda na ce gold signal. Kun gani, ga inda na ba da gold nan, na ce sell gold now 1928, kamar yadda kuke gani. Yanzu kuma yana 19 nawa? In ku duba shi da kyau za ku ga cewa yana 1924. So 28 minus 24, 1929 ne ma. I think entry da muka shiga around 1929 ne, na sa TP 1925. Already ya riga hitting take profit din mu. Duk wanda yake bin mu ya riga ya hitting take profit. TP 2 1915, already ya riga ya hitting take profit din mu. Ku duba yanayin wato yanayin entry din mu, 0.03 ya ba da kusan 1 point something US dollar. At last wannan 0.03 shine the smallest account that I have. Ya fita da kusan around 15 US dollars na fita da shi a cikin wato wannan trading din nan nawa. So kun ga withdrawal din da na gabatar da nake yin trading din shi, kun gani gashi nan, wanda na aka tura min daga Exness broker da nake amfani da shi, wanda na muku bayani a baya. Sun na yi withdrawal ɗina hankali kwance, kun siga 60 pips. Babban account ɗina da nake trading da shi, I think I didn't post it here, yana cikin wato advanced student ɗina, bar ku gan shi. So na yi posting ɗin shi, kun gani, babban account ɗina wanda nake amfani da 55 standard, na yi amfani da shi a lokacin 1929. Kun ga na faɗa muku dama entry ɗin was around 1929, kamar yadda kuke gani gashi nan. Wato wannan wajen shine wato take entry 1929.58, to ya zo kuma 1924. Wannan ina nuna muku yanzu at last wannan profit da na ɗauka, bari zai zama muku screenshot sai in tura muku a ciki, kamar yadda kuke gani a cikin wannan screenshot din. Wannan shine. So wannan kuma account din da nake faɗa muku shine wannan ƙaramin nan. So shi ma din bari zan nuna muku a lokacin da abin ya fara tattafiya, wanda kuma a yanzu din ma zan iya wato in sa shi a group domin ku gani a lokacin da na yi closing din shi da wato ɗayan ƙaramin account na. Bari na sa shi yanzu yanzu a cikin wannan group din domin ku gani wanda na yi amfani da shi wajen bin wannan. So a koda yaushe mukan samu student da dama suna ƙoƙarin su menene, su joining na wato ainihin wannan trade din namu. So abin da nake so ku gane shine, a koda yaushe idan za ka yi trading, ko da yaushe ina samun request na mutane suna buƙatar waɗannan bidiyoyi, suna buƙatar ya za su yi amfani da waɗannan bidiyoyi su shiga wannan trading. Kamar yadda kuke gani gashi nan, zan tura shi zuwa cikin group yanzu ga ya shigo. So zai shigo, idan ya shigo gashi nan, za ku ga lokacin da trade din ya fara tafiya. Kun gani 0.03 da 0.03, kun gani 11.45 US dollars. So kun gan shi 11.5. To na fita da shi kusan 17 US dollars wanda na riga na withdraw din shi live a cikin wato account ina na yi withdraw din shi. So mutane suna nan. Abin da nake so ku gane shine jama'a, abin da ne withdrawal din kuɗi wanda yake na ainihin wato kuɗi about how many, wajen naira 10,000 wani abin da ya withdrawal ɗinta a ƙaramin account ba kenan. Wannan account is my sister account da nake amfani da shi wajen gabatar da wato wannan trading din. So only that account na yi withdrawal din waɗannan kuɗin. So nawa ne a cikin account ɗin? Bai $50 ba. Na yi trading 0.03 because of I know the entry point. Shi sa na faɗa muku with 100,000 naira idan kuka shigo kuka nemi ka riko jalinka na 100,000, ka biya Advanced and mentorship ɗinka 50,000 naira. 50,000 idan ka sata a trading account, you have about 60 US dollar za ka yi trade da ita insha Allah. For entry now, stop loss and take profit ɗinka, za ka rinka haɗa ₦10,000 kullum. So me ka manta da shi? Wannan, this is the best strategy wanda ya kamata a ce kuna amfani da shi kuma kuna amfanuwa a lokacin da muke gabatar muku da yadda za ku gabatar da wato wannan trading din. Wannan abu ne wanda zai taimake ni, ya taimake ku, kuma da yadda Allah idan kuka bi shi za ku samu nasara kuma za ku rinka samun kuɗi a cikin wannan market ɗin. Wannan abin da nake faɗa muku shine mutane da yawa suna kan ce kuɗin yayi yawa, kaza kaza. Ni na ga waɗanda Turawa ne suna ɗaukan, ba ma 'yan Turawa ba, wa'yan South Africa ma suna ɗaukan $350. Ba abin da ma ni ba zan ma koyar da ku ba, su tura muku abin da already ni abin da nake koyar da ku yafi wannan karfin wannan kuɗaɗen da suke 350, naira 500,000 da wani abu, naira wajen 200,000 suke bayarwa da wani abu. Ai a koya musu kawai forex trading. Ku kun zo kun same shi a matsayin ku na Bahaushe. Na duba addini, na ce bari na nuna muku waɗannan abubuwa, amma wasu sai su ringa zuwa abu yayi tsada. To very soon za mu mai da shi 100,000 naira. Wanda ya ga zai iya ya shiga, wanda ya ga ba zai iya ba, yanzu dai muna yin shi as a discounted price which is affordable for everyone, saboda mun zo ne mu samu kuɗi kawai. Mun zo ne mu samu yadda za mu rinka withdrawal daga brokers. Mun zo ne mu rinka samun koko da shi muna withdrawal. Ba wai mun zo ne mu rinka wasa a sai mun jira high accurate signal sannan za mu bada signal. Abin da nake so, idan a lokacin da kake so ka trade tare da mu, shine ya zama da cewa kana da time ɗinka. Time ɗinka da nake so ka yi amfani da shi shine ya zama na cewa every morning around 7, 6, 7 ba za ka koma ka ci gaba da yin komai ba har sai ka kai zuwa around 4 to 5, 6, sannan koma ka je neman kuɗi ka fito yi kuma kana zaune ne. So abin da za ka samu ya fi ka je ka yi wani abin. Kuna ganin yadda abubuwan economic din Nigeria ya kara lalacewa, abubuwa sun kara taɓarɓarewa, mai ko mai. Yanzu in zan fita da mota na, mai na je na saya mai tsada, saboda bana zuwa in je in bulayin da wajen zan je ina wahala. So dole mai tsada nake zuwa. So waye zai iya irin waɗannan abubuwan? Sai traders. Traders ne kawai ke da privilege inda zai je duk inda yake abu ba zai ga tsadan shi ba, zai iya sayan shi. So I want you to be a trader also. Ka samu skill akan online business na, you will be forever successful. Komai da kuke gani dan sanni ne. Kada ka zo ka ce gaggawa za ka yi ka samu kuɗi. A ka ba a hankula. Na faɗa muku, $60 is enough for you ka zama wani abu. In Allah ya $60 albashinka a wata ya kai naira 150,000, 200,000, kana samun ta through trading. Waɗannan abubuwa ne before you know za ka kawai a yan uwanka ko wani wannan wani ya investing into you because of ya ga abubuwan da kake samu, sai ka kana da jarin sama da miliyan 5 kana trading da ita. Dan hakin da kare na kace shi yake tsone ma ido. Duk waɗannan abubuwa da kuke gani, a dan kaɗan da kare na shine zo ya zama babba. Kada ka rena marenin kaɗan. Me ake cewa shi yake a to ni ban san yanayin Hausan da zan rinka muku ba. So but it's very important a duk lokacin da kuke sani duk wanda ya zo zai koyar da ku, yake nuna muku proving cewa yana abin nan, ku bi shi sau da ba karatu baya yawa ko da yaushe ko ba akan yadda abun yake daidai da Allah. So insha Allah da wannan nake cewa sai an jima. Trading happy trading, bye bye. Kada ku manta ko da shi ku subscribe na wannan YouTube channel ta mu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun wadansu dukkan information da zarar mu dora. On trading, happy trading, bye bye. Waɗanda suke sha'awar su mun magana, ga number na ko da yaushe ina sa muku ita domin ku tuntuɓe ni ta WhatsApp, sai ku joining na wato wannan VIP mentorship da kuma basics na. Duk inda kake da yadda Allah za mu tura mai memory card ya isa gare ka cikin aminci, sannan ka kalli bidiyoyin. Sannan kuma already kana biya, za mu saka a cikin WhatsApp group ɗinmu wanda you have access to talk. Kana da access da za ka yi magana, ka faɗi dukkanin abin da kake so. Sannan kuma kana da wato private chat da ni, duk wani irin tambayoyi za ka iya mun, then I will answer you da yadda Allah. Da wannan nake cewa sai anjima on trading, happy trading, bye bye.